'Yan uwa musulmai masu sauraronmu ta wannan tasha mai albarka Freedom Radio, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddari rayuwarmu zuwa daidai wannan lokaci da za mu ɗan ce wani abu dangane da abin da ya shafi rayuwarmu ta addinin Musulunci, wanda addini ne da ya ginu akan karantarwa da tarbiyyantarwa da kuma ilimantarwa, sannan kuma da nasiha ga al'umma domin gyatta duniya da kuma makoma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da duga-duganmu akan sunna, ya raya mu bisa tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan, wato Allah Ta'ala ya mana ni'ima ta aihuwa, wanda wa'innan ‘ya'ya da muke haifa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su a matsayin ni'ima a gare mu. Suna ainihin taimaka mana a rayuwarmu ta duniya lokacin da muka gajiya, sannan kuma idan mun riƙe su bisa yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana, to za su iya zamewa sanadiyyan tafiyanmu gidan rahama. Sai dai duk da wannan ni'imar da Allah ya mana, to kuma akwai wajibi da ya ɗora mana game da wa'innan ‘ya'ya, shine wanda duk Allah ya ba shi ni'ima ta ‘ya'ya, to wajibi ne a kansa ya gode ma wannan ni'ima, ya gode wa Allah bisa wannan ni'ima ta hanyar tabbatar da cewa wa'innan yaran ya ɗora su akan tarbiyya ta gari, domin za su amfane shi ne idan sun zanto ‘ya'ya na gari. Mun sani cewa cikin abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ko da bayan rayuwarmu za mu ci gaba da samun lada a kansu, akwai ‘ya'ya. Cikin hadisin nan da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza mata ibnu adamu inqata amaluhu illa min thalathin. Ɗan adam idan ya mutu, to dukkan ayyukansa na lada sun tsaya sai guda uku. Cikin guda ukun nan akwai waladin salihin ya da'u lahu, ɗa na gari wanda zai dinga yi wa mutum addu'a bayan ransa. Idan mun kalli Alƙur'ani, muka kalli hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu ga ayoyi da yawa da hadisai masu tarin yawa sun yi magana dangane da abin da ya shafi iyaye tsakaninsu da ‘ya'yansu. Allah ya ɗora ma ‘ya'ya haƙƙin ɗa'a da mutuntawa da sauraro da biyayya ga iyayensu, su kuma iyaye Allah ya ɗora musu wajibcin ɗora yaran nan akan tarbiyya ta gari. Idan yaran nan ba su samu tarbiyya ta gari ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kama wa'innan iyaye. Domin idan muka duba a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya yi kira ga mu'minai ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku daga wuta, sannan ku kare iyalanku daga wuta wacce makamacinta shine mutane da duwatsu, kuma a kanta akwai mala'iku masu kaushin hali, masu tsananin fushi, masu ƙarfin jiki, wanda ba sa saɓa wa Allah cikin umarninsa, suna aikata umarnin Allah ne. Wannan kariya mun sani cewa ba a yin ta da ƙarfi, ba za ka je lahira ka kare ‘ya'yanka da ƙarfinka na gayan tuwo ba, ba za ka kare su da dukiyarka ba, ba za ka kare su da mulkinka ba, ba za ka kare su da yawan dangi ba. Abin da kake da shi na kariya gare su shine ɗora su akan hanyar Allah, akan tafarki na addinin Musulunci. Idan an ce kuma tafarki na addinin Musulunci, to akwai wajibcin na farko ka lura da addininsu, ka tabbatar da cewa addininsu ya inganta. Idan an yi maganan addini, to farkon abin da ake magana shine aƙida ko imani. Da aƙida da imani duka abu guda ɗaya ne, Lafuzan bayanin su ne yake bambanta tsakanin wani malami da wani, wani ya amfani da imani, wani ya amfani da aƙida. Dukkan su abin da suke nufi, ana nufin wato ƙudurin zuci dangane da Allah, game da mala'ikunsa, game da littattafansa, game da manzanninsa, game da ranar lahira, game da ƙaddara na alkhairi da na sharri. Wayannan abubuwa da za ka ƙudurta a zuciyarka dangane da su, wannan abin shi ake ce ma aƙida, shi ake ce ma imani. To lallai duk wani uba ko wata uwa ta tabbatar da cewa, ko su tabbatar da cewa wannan imani ko wannan aƙida sun ɗora ‘ya'yansu a kan sahihiyar aƙida wanda ta ginu a kan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zama duk wani abin da za su ƙudurta a zuciyansu game da Allah, ya zanto abu ne da suka tato shi daga nassoshi na Alƙur'ani da kuma ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan haƙƙi ne akan kowane uba. Idan mun kalli annabawan Allah, za mu ga Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub sun yi iya ƙoƙari wajen ɗora ‘ya'yansu akan aƙida sahihiya. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Allah maɗaukakin sarki yake ko kuna nan ne a halarce lokacin da mutuwa ta zai kema Annabi Yaqubu alaihi salam, lokacin da yake faɗa ma ‘ya'yansa, ya ce cewa baya na menene za ku bautawa? Suka ce lalle za mu bautawa abun bautanka kuma abun bautan iyayenka Ibrahim da Ishaqa. Lalle abun bauta ne guda ɗaya, kuma mu ma gare shi za mu sallama, za mu miƙa wuya. Kafin shi Annabi Ibrahim shi ma ya yi irin wannan wasiya ga nasa ‘ya'yan. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah maɗaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim ya yi wasiya da wannan aƙida ga ‘ya'yansa, ya ce ya ku ‘ya'yana, Allah ya zaɓa muku addini, ya zaɓa muku tafarki nagari, shine addinin Musulunci. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai masu miƙa wuya, masu sallama wa Allah cikin dukkan abin da ya hukunta. Haka idan muka kalli shi Annabi Ibrahim lokacin da ya kai ‘ya'yansa ko ya kai matarsa da ɗanta, wato ainihin abinan Ismaila, inda Makka take lokacin babu wani gari, jeji ne, ko wadataccen ruwan sha babu. Da ya ajiye su, cikin abin da ya yi na addu'o'i ya roƙi Allah ya sanya ‘ya'yansa su zanto kar su bauta wa gumaka. Wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Ka nisanta ni da ni da ‘ya'yana kar mu bauta wa gumaka. So dole ne duk wani uba ya tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari wajen sama wa ‘ya'yansa imani ingantacce, nagartacce, sun samu sahihiyar aƙida ta yadda da kaɗaitakan Allah da kuma bijire ma dukkan wani abin da yake na tarayya ga Allah ko menene shi. Daga baya, bayan mutum ya samu wannan, to wannan shine babban abin da Allah ta'ala ya wajabta masa, kuma shine abin da dukkan annabawan Allah suka kira zuwa gare shi. Duk wani annabin da Allah ya aiko, to farkon abin da yake ƙoƙari wajen gina mutanensa shine sahihiyar aƙida, ingantaccen imani. Shi yasa idan mun kalli annabi lokacin da ya tura Mu'azu ibn Jabal zuwa Yaman, kamar da ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, ya ce masa: innaka ta'ati qauman min ahlil kitabi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadati an la ilaha illallah. Ce zaka je ka iske waɗansu mutane waɗanda suke Ahlul kitabi ne, wanda suna da gadaran cewa suna da littafi, suna da addini, jayayyansu zai yi daban da wanda da can ba su da addini. Saboda haka farkon abin da za ka fara kiransu zuwa gare shi shine shaida cewa babu abun bautawa da cancanta sai Allah, ma'ana yadda da kaɗaitakar Allah, cewa shi kaɗai ne bai da abokin tarayya cikin zatinsa, Cikin rububiyarsa, cikin sunayensa da sifofinsa, cikin kuma haƙƙinsa na bauta, cewa shi kaɗai yake da haƙƙin a bauta masa, duk wanda aka bauta ma ba shi ba to shirka aka yi. Sannan idan sun yi maka biyayya akan wannan, sai ya ce fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal laila. Allah ya wajabta musu salloli guda 5 a cikin kowane dare da yini. Idan sun yi ɗa akan wannan, ka sanar da su cewa Allah ya wajabta musu zakka a cikin dukiyoyinsu wanda za a karɓa daga wajen talakawansu a rabawa abin wajen mawadatansu a raba ma talakawansu. To matakin farko, ya kai mai gida, ya ke uwar gida ko amarya, haƙƙin wa'innan ‘ya'ya ku tabbatar da cewa kun raba su da shirka, kun aza su bisa tauhidi, kun raba su da bid'a, kun ɗora su bisa sunna, domin sai wa'innan ababen sun inganta sannan addini zai inganta. Daga nan sai maganan sallah. Shi ma idan mun kalli Annabi Ibrahim, addu'a yake yana cewa rabbi ji'alni muqimas salati, ya Allah ka sanya ni in zanto mai tsaye da sallah, wa min zurriyati, da kuma zuri'ata. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ingantacce yana cewa muru abna'akum bis salati li sab'in wa daribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahum fil madaji'. Ku umarci ‘ya'yanku da sallah tun suna shekara 7, ku yi musu duka akan barinta idan sun kai shekara 10, sannan ku raba tsakaninsu a wajen kwanciya, ya zama kowa in akwai hali shimfiɗansa daban, domin kada shaiɗan ya yi amfani da wannan dama ya koya musu wani lamari wanda yake mai muni, musamman tsakanin maza da mata. Shaiɗan yana iya zayyana musu ainihin zina da juna, mazan ma ko matan bai ɗaya, shaiɗan yana iya ƙawata musu liwaɗi, tunda shi dama abin da ya iya shine sharri. To bayan nan sai kuma bayan mutum ya ainihin samar da tauhidi ga 'ya'yansa, ya samu musu cikakken imani ingantacce, sun samu sahihiyar aƙida, sannan ya koyar da su ibada, su koyi sallah tun daga ruwan da za a yi amfani da shi wajen tsarki, ya sanar da su sifofin ruwa da ake amfani da shi wajen ibada, sannan ya koya musu yanda ake tsarkin, ya koya musu yanda ake alwala ko wankan janaba ko wankan haida ga mata, sannan ya koyar da su yanda za su yi sallan, ya koyar da su wajiban sallah, sunnoninta, mustahabbanta, abubuwan da suke ɓata ta, da yanda za a gyara ta idan ta samu ɓaci ko lalace wanda za a iya gyarawa. Wannan maza da mata wajibi ne a koya musu wannan, domin galibi ana yin ƙoƙari wajen ‘ya'ya mata a maza, amma wajen ‘ya'ya mata galibi iyaye sun gagara sauke wajibcinsu. Wani uban yana kallon ai wannan wajibin uwa ce, shi ba wajibinsa ba ne ba, ana cewa ‘ya mace sai uwarta ko sai mace ‘yar uwarta. To wannan ba gaskiya ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sauran annabawan Allah da ‘ya'yansu maza da mata duka sun koyar da su addini. Sannan idan mutum ya koya ma ‘ya'yansa sallah, sannan kuma ba wai ya isa kaɗai ba, dole ya sa ido kuma ya tabbatar suna yi. Idan maza ne ya dinga ɗaukansu yana zuwa masallaci da su, suna ganin yadda ake sallah. Idan mata ne a gida, bayan shi ya fita masallaci, to dole ne ya tabbatar da cewa uwarsu ta kula da ainihin abinan sallansu da abin da ya shafi addininsu. Sannan daga ƙarshe ya yi ƙoƙari ya koyar da su mu'amala, kamar yadda Luqmanul Hakim ya koyar da ɗansa, yana cewa ya bunayya innaha in taku mithqalu habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Hatta yanda za su yi tafiya, yanda za su yi magana, wajibi ne za ka koya musu kai uba ko ke uwa ki koya musu, lura da yanda ainihin Luqmanul Hakim ya yi wa ɗansa. Da wannan ne za mu taƙaita, ganin cewa mai lokaci yana nuna mana cewa mintunan da aka ware mana sun ƙare. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiwatarwa, abin da muka yi na kurakurai kuma ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.